Don ka ce manzan Allah ya fi wasu, abun kunya ne kai kuma ka rubuta leta ka kai wa NDSS da sunan an ce manzan Allah ya fi malaminka. Don kawai an ce manzan Allah ya fi malaminka, an ce malaminka malamin banza akan manzan Allah, har kana da wani ja a ciki? Kana da wani ja? To saboda haka mu alhamdulillah mu gode ma Allah, tunda Allah ya sa wannan ƙara da aka kai mu, an kai ne don an ce mun ce manzan Allah ya fi kowa, su kuma ba su yadda manzan Allah ya fi su ba, kamar yadda Albani ya faɗa littafinsa, ya ce bai yadda ce manzan Allah fiyayyen halitta ba. To wannan muguwar ne muke son mu yaƙa a doron ƙasa, wannan mummunar aƙidar wahabiyya da suke cewa manzan Allah bai fi kowa ba ko bai fi malamansu ba. To saboda haka dan sayyadi yau ya ce malamansu malaman banza akan manzan Allah, wannan wai shine ya bata musu rai, yayin da su kuma suna cewa manzan Allah bai kai ba. To mun gode ma Allah. Saboda haka Naziru, ina maka nasiha da lafazi mai kyau, shine ka fita harkanmu, ka fita harkanmu mu Tijjanawa, ka fita harkanmu. Kai ba malami ba ne da za mu sa maka mimbari, kai ba wani cancan ba ne, kai dai Allah ya sa saboda yabon sarakuna da sauransu da kake yi har ka samu ana jinka ana ganinka. Amma kar ya zama 'yan dirama 'yan uwanka su fika imani a duniya, a idon duniya ma su nuna cewa sun fika. Saboda manzan Allah shine junction ɗin da ya haɗa musulmi. Kana iya auna mutum wajen ganin manzan Allah, girman manzan Allah. Duk mutum yadda yake baya gani kima manzan Allah, banza ne shi. To saboda haka mun ɗauka manzan Allah yana da alfarmar da ba za ka waiwayi wani abu a kansa ba. In an taɓa annabi za ka ji abin lallai ya taɓa kamar mun ɗauka haka kake. Saboda haka na maka nasiha, kuma Allah sa ka yi aiki da shi. Abu na ƙarshe zuwa ga 'yan uwa masu waya da sauransu, ya ake ciki, ya ake ciki. Shi wannan harka da kuke gani ba harka na yau ne ko gobe ba. Duk abin da aka ce maka abu ne na shari'a, dole sai an nemi masana, an nemi wanda suka san abin yadda ya kamata. Sannan kuma dole ka yarda akwai, mu yarda dama akwai kaddara a cikin lamarinmu. Duk wani abin da ya faru da mu, mu miƙa shi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Amma wannan za mu bi kadin ne saboda kasancewan an ce ga wasu dokokin da za a bi, shi yasa za a bi wannan dokokin a gani. Saboda haka akwai masana cikin Tijjanawa, lauyoyi da sauransu, suna nan suna ta kan aiki insha Allah subhanahu wataala. Kuma za mu ga meye ne feedback din, meye kuma result din da abin da ya kamata. Musamman akwai yan uwa Tijjanawa wanda hakika matasa ne, Allah subhanahu wataala ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya ku da gida aljanna bisa wato ƙoƙari da nuna shehu yana zuciyanku. Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, manyan shehunai, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka mana da alkhairi. Allah ya raba mu da sharrin waɗannan product ɗin Yahudu da Nasara, Wahabiyya kenan, wanda suka fito daga Najidu, wanda suke manzan Allah ya musu stamp na kiyayya gare shi, wanda tun manzan Allah yana raye haka suke sun nuna wa manzan Allah, su ce wa manzan Allah ya adalci, su ce wa manzan Allah ya ji tsoron Allah, su ce wa manzan Allah. To tunda suna nan tun zamanin manzan Allah, kar mu manta fa, ba zai yiwu a wannan zamanin kuma ya zama ba mu yi gwagwarmaya da su ba. Za ga mutum yana ce ma musulmi ne, amma ya gaya manzan Allah wannan magana. To shi yasa dole mu tashi, mu kuma ba za mu yi shiru ba, don manzan Allah ya faɗa hadisi sahihi cewa idan ɗayan ku ya ga ɓarna, kamar wanda suke cikin jirgin ruwa ne, wanda suke sama in sun ce na ƙasa su huda su mika musu, za su halaka duka. Da ka sabo a cikin al'umma, in kun gani dole ku hana, musamman darajar manzan Allah. Don haka sai inda ƙarfinmu ya kare, albarkan manzan Allah. Da haka wahabiya wannan ko yanzu mun ci nasara a kansu 70% zuwa 80%. Yau gashi nan da yawa wasu suna da iyayensu, abun tausayi, ba su da malamai ne. To amma social media da ta zo, in malamansu sun faɗa, mu ma muka zo muka faɗa, suna fahimtar ina ne gaskiya take. Shi ne za ka ga yanzu ba wahabiya ya fito ya ce maka shi kowane musulmi musulmi ne. Muna gani a cikin masallatai mu, ko a wannan masallaci da yawa za ka ga in izala muna sallah da su, su zo su bi mu sallah, mu yi sallah tare.
Mu yi addu'a, in za mu yi addu'a su tashi, mun ce za mu yi fatiha da salatul fati, wani za ga shi wuf ya tashi ya tafi. To wannan mun zai mu yi nasara ne a gare mu. Yau gashi mun yi nasara a kansu da yawa, wanda da za su ɗauko nono su mayar wa mahaifiyarsu ce ga nonon da suka sha. Kar ku manta da wannan. Har aka zo wannan zamani yanzu sun yadda za su bi musulmi sallah. To dama kawarijawan kenan. Menene kawarijawa in ba wannan ba? To saboda haka wannan mawaki mai roƙo da yayi wannan maganganu, da Allah Tijjanawa kowa ya haƙuri, kowa ya haƙuri, kowa ya haƙuri ya rabu da shi, kowa ya haƙuri ya rabu da shi. Muna ganin kamar akwai wani kungila ne watakila da aka bashi, amma dai ba matsala, a lokaci da zamani zai nuna shi insha Allah ta'ala. Allah subhanahu wataala ya tsare mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu duniya da lahira. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الكاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.